Daga ƙauye muke, kuma daga ƙauye muka yi hijira muka dawo. Abinda suke mana Boko Haram a jeji, fyaɗe suke mana. In sun zo kuma sai su kwashe mana kayan abinci su tafi da shi. Yanzu haka magana da nake, sun kwashe min yara na guda uku sun tafi da su. Kuma sun zo da daddare kamar ƙarfe 1, sai su ɗaɗɗaure mazajen mu, su ɗaure hannunsu, su ɗaure fuskokin su, sai su shiga kowane ɗaki suna mana fyaɗe. Shi yasa muka gudu muka zo NYSC. Muna roƙon gwamna ya taimaka mana, ya nema mana gurin zama. Muna shan wahala da 'ya'yanmu, babu da abin da za mu ci. Ya taimaka mana, ya nema mana.
Insha Allah zan magana, ki haƙuri mama.
Ya sama mana wurin zama mu zauna. Ga sanyi, muna kwance a waje. A inda muke kashi a nan muke cin abinci. Ba mu da gurin zama ko ba mu da abin da za mu ci. Sai yaran mu sun tsallaka kwalta su je sun yi bara tukunna, 'ya'yan 'yan uwanmu sai su kawo mana. Yara na guda bakwai, na zo da guda uku, yanzu Boko Haram sun riƙe mana guda huɗu. Muna roƙon gwamna don Allah ya taimaka mana, ya ji tausayin mu, ya taimaka mana, ya share mana hawayen mu, ya taimaka mana don girman Kur'ani, ya ji tausayin mu, ya taimaka mana, ya sa ba inuwa, ya taimaka mana, ya ji tausayin mu. Shine bayani na. Ya kwaɗe a nan ba ma samun abinci, sai yara sun je sun nemo mana abin da za mu ci. Wata rana ma kwana muke da yunwa. Yanzu haka ma ba abin da muka samu muka ci. Shine bayanin mu, gwamna ya taimaka mana.
Insha Allah zai ji mama. Da daren nan ma wurin shi zamu je yanzu insha Allah.
Mu abin da suke mana a jeji mu faɗe kawai suke mana. In su zo gaba ɗaya sai su kakkama mazajen mu su daddaure su, sai su shiga sa mana faɗe. Shi yasa muka dawo nan. Dan daɗi ba bar bakin NYSC camp ɗin nan, kowa ya tafi inda zai tafi. Mu ba mu inda za mu je, ba inda muka sani. Wai za su zo su zane mu, za su dake mu, zo su dake mu, ba inda za mu je. Wanda yake cikin jin daɗi yana da wadata, yana da wurin kwanciya, yana da abin da zai ci, ba zai zo bakin titi kamar mahaukaci ya.